Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa. Ma'ana ya dace ya gyara kansa. Na shahararriyar marubuciyarku Bilkisu Ibrahim, wato Bilin Abdul. Wanda zai dinga zuwar muku daga wannan tasha mai albarka, Maman Al'amin TV. Tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. Tafe take tana zirarar da hawaye masu ɗumi da saka ƙunar zuciya. Kasantuwar niƙaf ɗin da ke sakaye da fuskarta ya hana bayyanuwar kukan nata ga mutane. Duk da dai hakan bai hana wasu kallon ta ba, musamman waɗanda suke da tabbacin ita ce. Cikin nutsuwa da sanyi take tafiya kanta a ƙasa, duk da kuwa tana sanye da dogon hijab da niƙaf. Isowarta inda za ta ya sa ta tura murfin ƙofar gidan kalar madara ta shiga da sallama. Dattijuwar da ba za ta gaza shekara 50 ba ta ɗago daga ɗiban ruwan da take a rijiya. Ta amsa mata, "Wa alaikis salam. Ya na ga kin dawo dandanan, ko baki iske shi a gida ba ne?" Niƙaf ɗinta ta yaye, kamilalliyar fuskar ta ta bayyana, ta ɗan saki guntun murmushi ta ce, "I ummanmu, na tarar har ya tafi kasuwa." Ba tare da ta jira amsar ummar tasu ba ta wuce gaba. Binta da kallon Umma ta yi, ko kaɗan ba ta yarda ba. Ta san ta ɓoye mata ainihin abin da ya faru ne a can, kamar yadda ta saba gudun kar ranta ya ɓaci. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya tana girgiza kai, sannan ta ajiye gugar hannunta. Ta ɗauraye hannunta da ruwan da ta jawo ta nufi ɗakin da yarinyar ta shiga. Zaune ta iske ta ta zabga uban tagumi tana ci gaba da kuka. Amma jin sallamar Umma sai ta yi saurin share hawayenta, ta maye gurbin su da murmushi. Da kallo kawai Umma ta bi ta tana mamakin zurfin ciki irin na 'yar tata. Ita har tausayinta take game da zaman gidan aure. Idan bata sami miji na gari ba sai dai a yi ta cutar ta. Maganar budurwar ya saka tunaninta katsewa. "Umma, wai su Zara ba su dawo ba har yanzu?" Zama ta yi kusa da ita tana faɗin, "Ba su dawo ba, Nafisar ma ta kira ni ta ce sai zuwa yamma za su dawo, za su yi mata wani ɗan aiki." Ni daɗina da Anty Nafisa kenan. Baka isa ka je gidanta ka fito bata nanuƙa maka aiki ba, son jikinta ya yi yawa wallahi ita da Zara Umma. Murmushi Umma ta yi kawai amma bata ce komai ba, sai da ta ga budurwar za ta miƙe ne ta ce, "Jidda, dawo ki zauna mu yi magana." Babu musu ta dawo inda ta tashi ta kuma zama. "To Umma, gani, wace magana ce?" Numfashi Umma ta sauke kafin ta tsare Jidda da idanu. "Jidda, ya kuka yi da abbanku?" "La Umma, ai na ce miki ban iske shi ba, ya tafi kasuwa sanda na je." "Ban yarda ba Jidda, ni fa mahaifiyarku ce, duk ɗinku na san halin kowanne. Ki daina ƙoƙarin ɓoye min abin da ba sabo ba ne a gare ni da rayuwata." "Umma, ki yi haƙuri. A ganina yawan maimaita magana ba shi da amfani. Haƙuri da mantawa da abin da ya wuce shi ne daidai." "Duk na san da hakan Jidda, ke dai faɗa min." "Shi kenan Umma, tunda kin matsa. Na iske Abba a gida yana ma karin kumallo. Bayan mun gaisa da shi da Anty Amarya sai na sanar masa na zo ne ya taimake mu da kuɗi. Su Zara sun koma hutu, ga shi kuma ba su biya kuɗin makaranta ba, balle su koma. Ga shi su Walida JSSCE za su zana a wannan shekarar. Wallahi Umma ba ki ga yadda Abba da Anty Amarya suka hayayyaƙo min ba. Har Abba yana faɗi ba zai gaji da takaicin haihuwar 'ya'ya mata ba har ya koma ga Allah. Wai mu ne muka dabaibaye duniyarsa shi ya sa ya kasa gaba ya kasa baya. Shi bai ga amfaninmu ba. Ina ma laifin ciyar da mu da abinci da yake yi. Ya riga ya rantse sisin kwabonsa ba zai taɓa kashewa a kan mu yi karatu ba. Gara ya saya ma su Khalifa ice cream, ya san duk tsiya nan gaba zai amfana da su. Kuka ya sarƙe ta ta kasa ƙarasa magana sai ma faɗawa da ta yi jikin Umma. Shiru Umma ta yi ta kasa cewa komai sai ƙoƙarin haɗiye wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi take yi. Yayin da hannun Jidda ta kuma katse mama da tunani da faɗin, "Umma, wallahi duniyar nan ta ma fitar min a kai. Wataran nakan ji tamkar zancen Abba gaskiya ne, mu mata ba mu da wani amfani a cikin wannan al'ummar. Kowa gani yake yi amfaninmu daga a haife mu sai mu yi aure mu haihu. Babu wata gudunmawa da za mu iya kawowa a duniyarmu. Mu ne muke ɗaukar ciki mu yi goyonsa mu haihu, mu yi raino, mu yi tarbiyya.
Mutum ya kai wani matsayi amma mace ita ce zai fara ƙasƙantarwa, mace ita ce zai fara ɗauka mara muhimmanci. Ita ce zai fara kira mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, ita ce zai fara kira mai ƙaramin tunani, ita ce wadda yake fara kallo takalminsa abar takawa a koyaushe. Mu ne jagororin al'umma amma mu ake maidawa maƙasƙanta. Umma, Abbanmu na mana haka to yaya miji zai mana mu ji haushi? Anya kuwa Abbanmu ya isa. Da sauri Umma ta rufe bakin Jidda tana faɗin kul Jidda kar na sake ji. Ko ma dai menene shi mahaifinku ne bai cancanci kowane irin furuci ba. Addu'a ita ce kawai makaminmu da haƙuri kin ji? Kai Jidda ta ɗaga mata tana share hawaye. Umma ta ce, ina ga kawai zan samu na saida kujerun nan su koma makarantar. Don duk suna a gaɓar da bai kamata a yi wasa da ita ba. Ko dai karatun sakandare ɗin suka samu Allah. Mutum dai ya samu abin fidda kai a duk inda ya tsinci kansa. Ke ma da baki yi ba ke da 'yar uwarki Allah ya baki miji na gari da zai kula da ke kamar yadda 'yar uwarki ta dace. Amin Umma, amma bai kamata a saida kujerun nan ba. Mu dai jira mu ga ko zai biya ɗin ko kuma uncle zai dawo da wuri. Dan na san shi ma hankalinsa na nan. Jidda kenan ke ma dai kin san hali ba sai na faɗa ba in dai abbanku ne. Mu dai jira Yahaya kawai. Shiru Jidda tai tana haɗiye wani abu mai ɗaci da ya tokare maƙoshinta ji take da za ta samu wata dama a kan maza masu irin halin Abba to lallai shi ne wanda za ta fara hukuntawa. Domin na bayansa su shiga hankalinsu da koyon yadda za su martaba 'ya'ya mata. Asalin labarin. Alhaji Zakari Yaro ɗan asalin jihar Adamawa ne, amma mazaunin Kano don a cikin Kano ya buɗi ido ya gansa tun a zamanin ƙuruciya. Allah ya yi ma mahaifinsa rasuwa tuni amma sai mahaifiyarsa ta ci gaba da zama ba ta koma Adamawa ba. Ita ta ci gaba da kula da al'amuransa har ya kai munzalin aure. Da kanta ta ba shi damar nemo matar aure a nan Kano ko kuma cikin 'ya'yan dangi da ke Adamawa. Cikin ikon Allah ya zaɓo matarsa cikin dangi don kuwa a can Adamawa tushensa ya ɗauko ta. Asali ma auren zumunci ne a tsakaninsu. Sosai mahaifiyarsa ta yi murna da zaɓinsa ta yi ta sanya musu albarka. Babu ɓata lokaci aka shiga shagalin biki na 'yan gata domin kuwa su biyu iyayensu suka haifa. Daga shi sai ƙaninsa Yahaya. An sha biki amarya Aminatu ta tare. Zama ne ake yi mai cike da nagarta da ƙaunar juna don kuwa suna son junansu. Sai da Aminatu ta shekara 3 a gidan miji sannan Allah ya ba ta ciki. Zo ka ga murna wajen Zakari da mahaifiyarsa da ƙaninsa Yahaya. A kullum fatan Zakari Aminatu ta haifa masa ɗa namiji. Wata ran har takan ji haushi a yanda yake nuna ƙiri-ƙiri ya fi son a haifa masa 'ya'ya maza. To idan ta haifi mace kenan baya so? Idan wannan tambayar ta zo mata a rai hankalinta yakan tashi, domin ta rasa yadda zuciyarta za ta iya karɓar amsar. Allah da ikonsa ciki ya isa haihuwa. A wani daren Lahadi Amina ta tashi da naƙuda. Gabanin asuba da taimakon Allah da na surukarta ta haifo 'yarta mace. Tunda mahaifiyar Zakari ta sanar masa abin da aka haifa sai ya canza fuska. Murnar da yake ta yi ta koma ciki. Ba tare da ya ko ɗauki 'yar ba ya buga takalminsa ya fice. Bai dawo ba sai da daddare. Wasa-wasa dai Zakari ya ƙi ɗaukar yarinya. Huɗuba ma sai wani maƙwabcinsu Yahaya ya kira bisa umarnin mahaifiyarsu aka yi ma yarinya. A kayan shagalin suna da ya saya sai ya raba uku ya ba da kashi ɗaya. Mahaifiyarsa ba ta san abin da ke faruwa ba, don a gabanta ɓoyewa yake yi. Sai a daren suna da ta ga kayan da ya kawo takaici ya kama ta. Kiransa ta yi ta nemi ba'asi nan fa ya shiga kame-kame. Ita ko ta balbale shi da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Yayin da shi kuma yake ta ba da haƙuri da neman afuwa. A daren ya kawo sauran kayan washegari aka sha shagalin sunan bebi da ta ci suna Sauda. Bayan haihuwar Sauda zaman Amina da Zakari ya canza alƙibla. Ya janye mata sosai duk da ta damu amma sai ta danne
Darajar mahaifiyarsa da ke kyautata mata da gudun tsinka igiyar zumunci. Shekarar Sauda 2 ta kuma samun wani ciki. Shekarar Sauda 2 ta kuma samun wani cikin, nan ma dai Zakari ya kuma ƙwallafa rai ga haihuwar ɗa namiji. Ya koma ririta Aminatu, ita dai mamakinsa take ainun, amma bata taɓa cewa da shi uffam ba. Har cikinta ya kai haihuwa. Tab an daɓa kenan in ji masu iya magana, don kuwa wannan karon ma Aminatu mace ta sake haihuwa kyakkyawa.
Son kowa ƙin wanda bai samu ba. Ita dai murna ta yi ta yi da kuma gode wa Allah da wannan kyauta. Amma ga Zakari ba haka ba ne, don kuwa ji yayi ya kuma tsanar Amina. Wai don me za ta yi ta cika masa gida da 'ya'ya mata? A wannan karon ko da ya takalo ta da fitina ba ta ɗaga masa ƙafa ba, ta yi masa tatas. Wannan shi ne silar guntulewar aurensu. Sai a gidansa aka raɗa ma jaririya suna Hannatu. Don kuwa Zakari ya ce a bar mata ba ya so. Ran mahaifiyarsa ya kai ƙololuwar ɓaci. Ta tattara kayanta ta koma Adamawa ita da Yahaya. Shekararsu ɗaya da rabuwa da Aminatu ya sake aure, wanda da ƙyar mahaifiyarsa ta amince, sai da ma baban Aminatu ya saka baki. Sai dai wannan karon ma auren Zakari da Aisha bai yi ƙarko ba, don kuwa tun a haihuwar farko suka raba jiha sakamakon haihuwar ɗiya mace mai suna Zulaiha, ita ma ya ce ba ya so ya bar mata. A nan ma sosai mahaifiyarsa ta fusata, amma bisa haƙuri da dangi suka yi ta bata ne ya sa ta haƙura. Zakari ya kuma auren Ramma. A haihuwar farko Ramma ta haifi mace, ita ma tashin hankali kenan, don kuwa Zakari ya kai ƙarshen fusata da haihuwar mata da ake masa. A cewarsa haihuwarsu ba ta da wani amfani sai ɗora wa mutum nauyi. Ita dai bata kai labari ba ya ɓalle ta tare da bar mata ‘yarsa mai suna Nafisa. Ta ce ba za ta riƙe ba. Dole riƙon Nafisa ya koma hannun mahaifiyarsa da ke Adamawa. Bayan aurensa da Ramma sai da ya shekara 4 bai ƙara zancen aure ba. Sai kuma rana tsaka Allah ya haɗa shi da ‘yar Shuwa, wato Yagana. Zakari ya haɗu da Yagana ne a Adamawa lokacin ya zo gaida mahaifiyarsa, yayin da Yagana kuma sun zo biki maƙwabtansu. Sun zo biki maƙwabtansu mahaifin Zakarin. Dandanan soyayya ta ƙullu a tsakanin Yagana. Duk da sukarsa na auri saki da ƙin haihuwar 'ya'ya mata da aka yi ta kawo mata. Ba a wani ja lokaci ba manya suka shiga magana, aka je har Maiduguri. Aka ɗauro auren Yagana sai da ta yi sati 2 a Adamawa. Sannan suka taho Kano. Bisa ga dogon gargaɗi da mahaifiyarsa ta yi masa. Ta kuma ce in har ya saki Yagana Allah ya isa ba ta yafe ba, ko da a bayan ranta ne. Turƙa shi. Zakari dai ya taho da Yagana Kano cike da farin ciki. Sun kuma zo sun zauna lafiya har Allah ya bata ciki ita ma. A lokacin ne kuma Yahaya shi ma ya dawo Kano suka ci gaba da kasuwancin atamfofi da shaddoji shi da ɗan uwansa Zakari. To a wannan karon dai Yagana ta haifa masa namiji. Wayyo zo ka ga murna da tsalle da shirin suna na bajinta. Rago ma biyu aka yanka kuma manya-manya, an sha shagalin suna. Yaro ya ci suna Nuhu, sai dai kash. Bayan suna da kwanaki 3 ya rasu. Wannan abu ya saka Zakari takaici har da kukansa reras, kai ka ce wani babban mutum ne ya rasu. Babu daɗewa Yagana ta kuma samun wani ciki, Zakari ya shiga tattalinta kamar zai maida ta a ciki. Don a ganinsa namijin za a kuma haifa masa. Sai dai kuma shi Ubangiji babu mai masa shishshigi a lamarinsa. Ko da Yagana ta haihu sai ga ɗiya mace. Babu kunya Zakari ya nuna tsantsar takaicinsa da haihuwar jaririya. Ga shi babu damar sakin Yagana. Yarinya ta ci suna Hauwa'u wato Jidda. Ko kaɗan Zakari bai damu da Hauwa'u ba. Ko da ciwo take yi babu ruwansa balle ya damu. A haka ta kai yaye aka yaye ta. Yagana ta kuma samun wani cikin. Nan ma Zakari ya saka idon ganin namiji amma sai ga mace. Ita ma ƙiri-ƙiri ya nuna baya so, ta ci suna Fatima wato Zara. Bayan an yaye ta sai ga wani ciki, a wannan karon Zakari bai wani damu ba. Hasali ma ya mai da hankalinsa ga kasuwancinsa ne da ke ta haɓaka gaba ɗaya. Ga shirin auren Yahaya da suke yi kuma. An sha bikin Yahaya da matarsa Zulaiha, ita ma ta tare a nan cikin unguwar. Amma haya ya kama kafin Allah ya kawo kuɗin gina ɗan filinsa da ya siya. Bayan auren Yahaya da kwana 23 Allah ya ma mahaifiyarsu ta kuma jaddada wasiyarta ga Zakari in har ya saki Yagana ba ta yafe ba. Sun sha kuka da alhinin rasuwarta, kwananta 9 a ƙasa Yagana ta fara naƙuda, amma sai Zakari ya nuna halin ko in kula a kanta. A cewarsa ba zai wahal da kansa da dukiyarsa ba, a haifa masa wadda ba za ta iya taimakonsa da komai ba idan ta girma. Haka Yagana ta sha matuƙar wahala kafin ta haihu da ƙyar. Wahalar da ta sha ya saka jinjirin jigata ya zo babu rai. Hankalin Zakari ya tashi matuƙa, ya kuma ji haushin kansa ainun.
Don a ganinsa sakacinsa ya saka suɓucewar abu mafi daraja da soyuwa a gare shi. Ya rungume gawar yaron ya yi ta hawaye da Allah wadai ga abin da ya yi. Da ya kai Yagana asibiti da yanzu ɗansa na nan a raye. Baki kawai Yagana ta taɓe ta ɗauke kanta, takaici na kuma ci mata zuciya. Sai da ta kusa shekara sannan Allah ya kuma ba ta wani cikin. Zakari ya dage tuƙuru wajen ba ta kulawa da addu'ar samun namiji. A wannan karon ma zan iya cewa Yagana ta haihu kusan lokaci ɗaya da Zulaiha matar Yahaya. Zulaiha ta santalo ɗanta namiji, ita ko Yagana mace. Takaici fa kamar zai kai mutumin naku. Babu wani abin arziki da ya yi a taron sunan tamkar sauran 'ya'yansa na baya. Ranar suna yarinya ta ci suna Hadiza, wato Walida, saboda sunan mahaifiyarsu Zakari aka sanya mata. Ɗan Yahaya kuma Abubakar. Bayan haihuwar Walida riƙon Nafisa ya dawo hannun Yagana tunda yanzu babu mahaifiyarsu Zakari. Tsakani da Allah Yagana ke riƙon Nafisa, in ma ba faɗa ta yi ba ba za ka taɓa sanin ba ɗiyarta ba ce ba. Yadda take ba ma 'ya'yanta tarbiyya haka take ba wa Nafisa, duk abin da ta siya musu ita ma za ta saya mata. Zakari kan babu ruwansa da maganar yaransa. Tsakaninsa da su sai hantara da duka. Ya ƙi saka su a boko balle Arabic. Daga Walida ma sai haihuwar ta tsaya ma Yagana baki ɗaya. Ita murna ma ta yi sosai, 'yan uwanta ma suka taya. Da taimakon yayan Yagana aka saka su Jidda firamare da Islamiyya, har ma Nafisa. Yahaya ma yana ba da gudunmawa. Duk da a tsorace yake yi saboda a ƙarƙashin Zakari yake har yanzu. Matar Yahaya kuwa tana ta haihuwarta cikin ikon Allah, kuma maza take ta haihuwa. Shi kuma yana masifar son a haifa masa mace. Sai ya yi ta sha'awar su Jidda. Shekarar Walida 8 a duniya Zakari ya je Makka. A wajen aikin hajji ya haɗu da matar aure mai suna Hajiya Hindatu. Hindatu irin gogaggun matan nan ne masu ido a tsakar goshi. Ta taɓa aure amma haihuwarta ɗaya ta fito. Bata daɗe da fitowa ba suka haɗu da Zakari. Tun a Saudiyya soyayya ta ƙullu a tsakanin suna dawowa Najeriya babu ɓata lokaci. Aka sha biki. Ko kaɗan auren bai ɗaga hankalin Yagana ba don damuwarta ita ce a gabanta. Ta kuma san wane ne Zakari. Idan bai samu cikar burinsa ba, wato haihuwar namiji, to ita ma Hindatun ba ƙafa zai ɗaga mata ba. A gida ɗaya aka haɗa su da farko, duk da Zakari ya fara ginin wani gida mai kyau da ya fi wanda suke ciki. Ɗan ƙarami mai ɗaki uku da kicin da bayi ɗaya a waje. Sosai Hindatu ke ma Yagana umman su Jidda iskanci kala-kala. Su Jidda kuwa ba su isa su wahala a gidansu ba. Su Jidda kuwa ba su isa su wala a gidansu ba, za ta make su. A lokacin kuma Nafisa na da shekaru 19 don ta ma isa aure. Jidda kuma 14, Zara 12, Walida kuma 10. Tuni Nafisa ta bar zuwa boko don daga firamare ita da Jidda ba su ci gaba ba. Su yayan Yagana da ke taimaka musu Allah ya yi masa rasuwa, ganin nauyi zai yi ma Yagana yawa duk da ɗan kasuwancin da take yi, sai ta ce Jidda da Nafisa su yi haƙuri. Ƙannensu su Zara su yi su sai su ci gaba da Islamiyya kawai. Ba su Musa ba suka amince, Zara da Walida suka ci gaba da yin boko da Islamiyya. Nafisa da Jidda kuma Islamiyya kawai. Zuwan Hindatu sai ya kuma harmutsa komai na gidan domin kuwa shekarar ta ɗaya ta haihu ɗa namiji. Murna da shagalin da Alhaji Zakari ya yi ɓata lokaci ne. Bayan shekara 2 ta kuma tagwaye duk maza, nan fa likafa ta ci gaba don gidan da Alhaji Zakari ya gina duk da girmansa sai ya ce Hindatu ce kawai za ta koma ciki. Duk da abin ya ɓata ran Yagana sai ta danne ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. A can ma aka yi suna tagwayen Hindatu. Bayan suna babu daɗewa Nafisa ta sami miji babu bincike babu komai. Alhaji Zakari ya ce ya bashi, takaici ya kama mahaifiyar Nafisa da Yagana. Da yake mahaifiyar Nafisa suna mutunci da Yagana sosai saboda riƙon gaskiya da ta yi ma 'yarta, ita ma ta yi aure tuni ta hayayyafa ma. Haka dai aka sha biki, Alhaji Zakari bai ma Nafisa wani abin arziki ba. A cewarsa baya zuba jari inda ba zai kwashi riba ba. Komai sai mahaifiyarta da Yagana suka yi iya ƙoƙarinsu sai kuma dangi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.